Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 12. Waye ce kai kaɗai za ka kula da ita, ba inda ka ce ba? Za ka same ni a filin jirgi ina jiran ku Gidado. Idan na kula da kai za ka iya kula da ita? Zan so in ce maka zan kula da ku duka biyun, amma da ce za ka so kai komai da ya dangance ta da kanka. Na san hakan, kai ma in ka natsa ka duba zuciyarka za ka ga hakan ne. Numfashi dai sake ja yana fitarwa, babu abin da ba za ka iya ba in dai akan Dada ne. In baka yadda da hakan ba, ka yadda da ni, ka san ba zan maka ƙarya ba, duk da ina son ka. Bai san murmushi ya ƙwace mishi da kalamanta na ƙarshe ba sai da ji alamar shi har a zuciyar shi, da nauyin ta bai ragu ba. Amma numfashin da ya ja ya kai mishi har ciki. Kin san ban gane komai da kika ce sosai ba? Komai ya ƙare ni da yadda kika ce kina so na. Da yadda ta sai da ya ƙara faɗaɗa murmushin shi. Ina son ka, ina son ka Gidado. Kai ya jinjina, ya sani, saboda yadda bata gajiya da nuna mishi duk rana, haka bata gajiya da faɗa mishi tana son shi. Wasu ranakun in ta faɗa sai ta kallanta, musamman labbanta da yadda kalaman suke fitowa, kamar ba su da wani nauyi a wajenta. Da shi Bahaushe ne, da ya ɓoye a bayan yaran, ya ce shi yasa faɗa mata yana son ta a duk rana yake mishi wahala. To shi ba Fulatani ne, babu kunya a tsakaninsu. Sun wuce wannan matakin tuntuni. Ba shi da abin da zai yi amfani da shi a matsayin kariya. Amma kalmomin suna masa nauyin furtawa. Zai iya ƙirga lokutan da ya faɗa mata su. Yana da ƙoƙarin ganin a rana ya zama dalilin da za ta yi dariya ko sau ɗaya ne, yana kuma ƙoƙarin kyautata mata daidai iyawar shi. Faɗa mata yana son ta na mishi wahala, amma nuna mata abu ne mai sauƙi saboda ta cancanci fiye da hakan a wajen shi. Ta ba shi abubuwan da zai ɗauki lokaci idan an ba shi dama yana bayanin su. Wai yanzu kana nan tsaye Bajjo? Khalid da tura ƙofa yana katse mana Naufal tunanin shi, ya furta. Na rasa abin da zan ɗauka. Murjanan ta shirya min jakata da zan taho. Gida ɗaya Khalid ya ɗaga. Na san kana da aure Bajjo, ban manta kana da mata ba. Dariya Naufal ya haƙuri, ba haka nake nufi ba. Labban shi Khalid ya matse waje ɗaya, yana jinjina kai. Cikin yanayin da ke fasara kare ci gaba, Allah yana kallon ka. Dariya ya sake. Da gaske na rasa abin da zan ɗauka. Numfashi Khalid ya soke. Me yasa kake faɗa min? Ka kira Murjanatun mana sai ta faɗa maka abin da ta shiryo maka sanda zaka taho ka sake ɗaukar su. Kai Naufal ya jinjina cikin yadda da shawarar Khalid ɗin. Yana nufin inda wayar shi take ya ɗauko. Me za ka yi? Cewar Khalid yana buɗe baki cike da mamaki. Kiran Murjanatu mana. Dafe ƙirji Khalid yana samun waje kan gadon ya zauna. Me ka dafe? In zuciyarka ce ba ɓangaren dama take ba? Sai ka ɗan matsar da hannunka tsakiya. Wani irin kallo Khalid yake ma Naufal ɗin yana ci gaba da faɗin. Daga ɓangaren hagu kaɗan. Ta baki Khalid ya furzar da numfashi yana sauke hannun shi. Ba ga kallon da nake maka ba ko? Ba za ka yi shiru ba? Da yana Naufal yake yi, da gaske wannan ai son kunya ta Hamma Salim ne. A ce baka san inda zuciyarka take ba? Rugun wanda Khalid din ya ɗauka na sa sauran kalaman Naufal ɗin makale mishi tare da dariyar da ya niyya yi. I dare you, Naufal Bukar. Khalid ya faɗi muryar shi babu alamar wasa. In kira Murjanatun ko? Kallon magana kake har yanzu Khalid da ya watsa mishi ya sa shi daga hannun shi cikin saranda yana mayar da wayar ya ajiye. A duniya da ya san in ta ɓangaren samun ɗan uwa ne, Allah ya gama masa komai. Ko da a ce dama aka bashi zai wahala ya zabo irin su Khalid. Shi yasa yake ƙara gode ma Allah da kyautarsa da ya yi masa a cikin rayuwar shi. A cikin mintuna kaɗan Khalid kan saka shi ya ji yadda zai iya jure duk wani abu da zai faru da shi a cikin kowace rana. Numfashin da bai san yana riƙe da shi ba ya sauke. Ƙananan abubuwa ya fara tattarawa kamar su brush da cajar waya da duk wani abu da yake tunanin zai buƙata. Ba zan ci maka da za ta zauna tare da mu har ƙarshen rayuwar mu ba, amma komai zai faru Allah ba zai ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Daga ƙarshe komai zai yi daidai insha Allah. Khalid ya faɗi mai shi na fitowa da wani sanyi da ya sa nauyin da Naufal yake ji a ƙirjin shi ruwa. Bai ce komai ba, kayan shi ci gaba da haɗawa. Ko ya so ya faɗi wani abu bai san me zai ce ba. Amma ya je ya ɗauko su. Khalid ya faɗa don ya rage musu nauyin shirin da ya lulluɓe su gabaki ɗaya. Kai kawai Naufal ya jinjina ba tare da ya ce komai ba, miƙewa Khalid ya yi tare da faɗin. Matar kake son kira, na ban maka ɗakin Bajjo. Murmushi Naufal ya yi, ba dan zai kira Murjanatu ba ne ya fita. Abin da ya zo ya faɗa mishi ne ya gama faɗa. Shi yasa ya bashi waje ya tunanin duk da yake buƙata. Na gode Hamma, ya furta a hankali duk da Khalid din ya riga da ya fita daga ɗakin. Kayan shi ya ci gaba da haɗawa, zuciyar shi da kanshi cunkushe da abubuwa mabambanta. Da yawa kan ce lokaci sakare ne, idan ya wuce baya dawowa. Ta kuma ga hakan al'amura daban-daban, ta ga sauri da rashin sauran lokaci, musamman idan tana jiran wani abu. Kwanaki 7 dai ba su taɓa zuwa sun wuce mata haka ba tare da riƙe wani abu guda ɗaya mai muhimmancin da ta yi a cikinsa ba. Ta yi kuka sai da ta fara tunanin anya ba haka duk rana ake halitta ma bawa sababbin hawaye ba. In ba haka ba ne bata san ta inda take samun tarin hawayen fitarwa bayan tarin wanda ta zubda ba. Ta sha jin labarin kaɗaici har ma take tunanin idan ta rantsa idanuwanta a wasu ranakun takan ji shi. Takan ji kewar iyayenta da ko fuskarsa bata sani ba. Ashe wannan ba kaɗaici ba ne ba, yaudara ce da zuciyarta take yi mata. Asalin kaɗaici na cikin ranar da Khalid ya maida ta gida don ta ɗauko kayanta.
Inda ta shiga cikin gidan tana tunanin ta inda za ta fara inda a ce ta rasa Dada. Lokacin ne ta duba tsakar gidan da ya yi mata faɗi, kamar duka duniya ta ce ta tattara a waje ɗaya, ta kuma ganta ita kaɗai a tsaye. Ranar ne ta fara sanin menene kaɗaici. Yanayi ne da ya matuƙar firgita ta. Ranar kuma ta hango maraicin da ba ta fatan ya kusanto inda take. Tun jiya aka sallame su, tunda daman sun ƙara barin Dada ne don a tabbatar ta samu sauƙin da za ta iya zaman jirgi, tunda an riga an gama kammala duk shirye-shiryen da za a yi da ya danganci tafiyar tasu. Ita ce take haɗa kayanta tunda an ce gidan Julɗa za ta zauna har su Dada su je su dawo. Ta so ta tambaya me yasa ba za a tafi da ita ba, me yasa za a bar ta, waye zai kula da Dada bayan ba ta tunanin akwai wanda ya san abin da Dada take so da wanda ba ta so fiye da ita. Amma tunda take ba taɓa ganin damuwa ƙarara a fuskar Julɗa ba irin wannan karan. Yau ma da ya zo gidan idanuwan shi duk sun kumbura kamar wanda ya yi kuka. Maganar shi ma a shaƙe take fitowa, shi yasa ta rasa ƙwarin gwiwar da za ta tsare shi da wasu tambayoyi. Inda za ta iya ɗaukar ɗakin daga cokan ɗin shi da haka za ta yi, saboda komai da yake ciki buƙatar shi take yi. Ba ta taɓa kwana wani waje bayan asibiti ba tare da Dada ba tun da take. Kwana nawa za ku yi, Hamma? Ta yi manufar tambayar da ta kasa yi wa Julde. Amma kafaɗu ya ɗaga mata cike da rashin sani kafin ya amsa da, ba zan ce ga exact kwanakin ba Madina. Zan faɗa miki da na san kwana nawa za mu. Kai kawai ta iya jinjina mishi. Tana ture tunanin can ƙasan zuciyarta saboda ba ta son hasaso kwanakin da za ta yi ba tare da Dada ba. Ba za ta taɓa ɗaukar duk abin da take buƙata ba, ta sani. Shi yasa ta rufe jakar kawai tana ɗaukar ta fito da ita falo ta ajiye. Ɗakin da ta nufa ta same ta a zaune inda ta yi sallar la'asar. Ƙarasawa ta zauna a gefenta tana matsawa sosai inda za ta iya jingina da jikin Dadar. Ba ta da lafiya amma tana buƙatar hakan ko 'yan mintuna ne ko zuciyarta za ta yi mata sanyi. Allah ya baki lafiya Dada am. Allah ya kai ku lafiya ya dada ku lafiya. Zan yi kewarki. Madina ta ƙarasa magana tana fitowa a karye. Hannu ta kai ta ɗan ɗaga gilashinta tana sa yatsa ta goge hawayen da take jin ya tara a gefen idanunta. Numfashi da ta soke. Akwai ciwo na daban da zuciyarta take fama da shi da ya fi ƙarfin ganin duk wani likita a faɗin duniya. Kina da tambayoyi Madina, na san kina da tambayoyi masu yawa. Na gode da yadda baki taɓa tsare da in faɗa miki ba. Sake shikewa jikin da Madina ta yi tana jin zuciyarta tana ƙara karyewa. Dan Allah ki bar maganan nan Dada. Ki dai Allah ya baki lafiya. In akwai abin da ya kamata in sani ai ba sai na tambaya ba, na san zaki faɗa min. Cewar Madina tana jin gaskiyar kalamanta har ruhinta. Kuma menene ba shi da muhimmancin lafiyar Dada a wajenta. A yanzu ma gabaki ɗaya babu wani abu da take so sama daga nan Dada ta dawo lafiya. An duba an ce babu sauran abin da yake damunta. Murmushi da ta yi, murmushin da ya fito daga wani tsagi na zuciyarta da har ya daina bugawa tare da ƴan uwan shi ba zai daina gode ma Allah da kyautar su Madina ba. A kansa ta ƙara yadda da yadda Allah yake fitar da mai kyau daga cikin mummuna. Salamar da suka ji na sa Madina miƙewa. A ɗaki ta bar wayarta, ta san da zai wahala Salim ya shigo gida. Zai kira ta ne ya ce mata yana ƙofar gida. Tana fitowa falon ko ta gan shi a tsaye. Kallon shi tana ganin yadda ya fi ƙofar tsayi. Salim dogo ne irin dogayen da ko a cikin masu tsayi zaka duba da yawa baka samu kalar shi ba. Hamma ta farta yana sauke mata numfashin da yake riƙe da shi a matsayin amsa mata kiran sunan shi da ta yi. Kallon da yake daga jiya kwance akan fuskar shi. Kasan idanuwan shi ya ɗan yi duhun da in baka san shi ba za ka ɗauka haka zake. Madina ta san rashin wadataccen bacci ne. Ina ta kiran ki. Salim ya magana yana ɗaga mata karamar wayar shi da yake riƙe da ita. Na ba waya a ɗaki amma ga jakunkunan mu nan. Na haɗa komai. Bari in ce ma Dada ta fito sai mu tafi. Kai Salim ya ɗan ɗaga mata yana shiga cikin ɗakin sosai ya ɗauki jakunkunan nasu kamar ba su da wani nauyi ya fice daga ɗakin. Ita kuma ta koma ta faɗa ma Dada ta fito su tafi. Sai dai ta shiga ɗakin ta ɗauko wayar ta sannan ta fito. Tana kallon yadda Dada take ɗaga kafaɗarta tana saukewa da kyar, amma ba za ta yadda ta kama ta ba. In dai za ta samu ta miƙe to za ta tafiya ko yaya ne. Ita ta kulle ko ina tana sauke numfashi bayan ta fito ƙofar gida daga ta kulle nan ma. Tana juyawa ta ga Salim ya fito daga motar yana zagayowa ya buɗe ma Dada gidan baya ta shiga. Ya mai ya rufe sannan ya zagaya yana komawa mota. Sanda ta taka ta shiga tana rufe ƙofar ta ji ya ce ma Dada, ya jikin naki Dada? Kan baya ciwo yau? Cikin yaren Fulatanci. Alhamdulillah gashi ka ganna ras. Dan murmushi yayi, Allah ya ƙara lafiya. Ya furta da Hausa wannan karan. Yana jan motar inda daman yayi kwana kafin ya ajiye ta. Shi Madina take kallo tana son gane abin da yake damun shi a kwanakin nan. Rashin magana shi ya ƙaru. Sai su zaman awa ɗaya bai ce mata komai ba. Duka gidan da za ta yi sai in idanuwan na kan fuskar shi ne za ta kula da inda yake amsa mata da gira ko da kai ko nashi idanuwan da zai limshe ya sake buɗe mata a kasalance. Salim na jin idanuwan Madina da suke yawatawa a jikin shi kamar tana son buɗe duk wani sirkan shi. Yana jin yadda kallon nata ke sa wani abu amsawa a cikin ƙirjin shi. Sharewa yayi kamar bai san tana yi ba har suka karasa gida. Kamar wanda ke kan aya haka ya fice daga motar da sauri. Shi ya buɗe ma Dada da ta ce mishi da ba sai na fito ba tunda za mu juya ne ko ba yanzu za a tafi ba. A kasalance Salim ya kalle ta, ki fito Dada ko ruwa ki sha, ki dan miƙe kafafuwanki kafin kowa ya shirya. Ba za ki ta zama a mota ba. Har zuci ta zama mota za ta zaɓa inda wani abu a muryar Salim ya bata dama hakan, amma tsaye yana jiranta. Dole ta sako da kafafuwanta daga motar. Rabanta da gidan tun bikin Ade, shi ma ba daɗewa ta yi ba, tunda har gida mijin Adan ya je gaishe da ita.
Ko yanzu yakan biyo lokaci zuwa lokaci, bai taɓa zuwa mata hannu biyu ba. Za ta ce yana da kirki, amma ta san kirkin nashi ne ya haɗu da yadda Ada ta nuna mishi darajarta. Sai dai ga ta fito ya rufe murfin motar. Madina ma fitowa ta ta zagayo suna jerawa da Dada. Jakarki mok, wace ce jakarki? Salimi tambaya ganin ta bi Dada. Babbar, ta amsa mishi a taƙaice ba tare ta juya ba, tunda ta san zai biyo su. Tare suka shiga har falon gidan suna ɗan hira da Dadar. Madina ce dai sallamar da Saratu ta fito tana amsawa. Fara'ar da take fuskar na ragewa daga nan Dada. Ina wuni, ta farta a hankali tana dorawa da ya ƙarfin jikin. Ku zauna mana Madina. Zaman da ta yi sannan ta amsa gaisuwar da Saratu ta yi mata. Madina ta gaishe da ita, ina jakar? Dan juya Madina ta yi daidai shigowar Salim da yi sallama cikin sanyin murya. Saratu ta karasa tana kai hannu za ta karɓi jakar hannun Salim din. Ina zan kai? Da hannu ta nuna mishi hanyar ɗakin da nashi ne a cikin gidan kafin ya bar ɓangaren ya koma inda yake yanzu. Can kuwa ya nufa ya kai jakar ya dawo falon. Ina daɗi ya buƙata. Dan murmushi Saratu ta yi, yanzu za ka ga ya shigo. Ta kira shi bai ɗauka ba. Dama bata sa ran zai ɗauka ba. Idan da ta kira fiye da su ɗaya zai san dole akwai wani abu mai muhimmanci. A ce kai da mijinka ba za ka kira ka ji lafiyar shi ba, ba za ka kira ka tambaye shi wani abu balle ka sa ran za ku yi hira idan ya yi maka nisa. Ba kowa ba ne zai fahimci ciwon abin sai macen da take cikin irin halin da take ciki. Madina, a zubo muku abinci mana, Saratu ta ce tana mai da hankalinta kansu. Kai Madina ta girgiza, ko za ki ci Dada? Ba ki ci wani abu mai yawa ba fa. Kai Dada ta girgiza a hankali, ni kan bana jin yunwa fa. Numfashi Saratu ta sauke, bari a kawo ruwa to. Ta yi magana tana nufar hanyar kicin. Bata jima bata dawo da ruwa da kofi, Madina ta karɓa ta zuba ma Dada tana miƙa mata. Karɓa ta yi ta ɗan kurɓa ba dan tana jin kishi ba, ta ajiye kofin a ƙasa. Sai lokacin Madina ta kula da Salim ya bar ɗakin, sai Saratu ta samu kujera can nesa da su ta zauna. Wani irin shiru mara daɗi ne ya lulluɓe ɗakin, su duka ukun an rasa wanda zai ce wani abu, sai dai motsin Madina da kan gyara zaman ta lokaci zuwa lokaci. Ta ji daɗi da Saratu ta miƙe ta kunna kayan kallon da suke cikin ɗakin, tana ɗaukar remote, ta kuma inda ta tashi ta zauna. Sai ita da Madina suka mai da hankali kan labaran. Da kuwa ƙara shigewa ta cikin kujerar da take zaune, kanta cunkushe yake da tunani kala-kala. Ko shigowar Julɗa bata ji ba, sai muryar Madina da take gaishe da shi. Da kun gama shiryawa ko? Ya buƙata yana murmushin da kallo ɗaya za ka yi mishi kasan na ƙarfin hali ne. Kai da ta ɗaga mishi a hankali tana miƙewa, sai take ganin kamar ta daɗe bata kalle shi ba. Kamar duk shekarun akwai wani labule tsakanin idanuwanta da shi da yake hana mata ganin shi irin yadda take ganin shi a yau. Ba Julɗan da yake da mata da yara ba, ba Julɗan da ake makallan babban mutum a wajen kasuwanci da cikin unguwa ba. Julɗa take kallo shi kaɗai ba tare da duk wannan abubuwan ba. Ɗanta take kallo yau tana jin littafin da ta daɗe da rufewa a cikin kanta yana buɗewa, kafin ya tsaya a wani shafi da yake da muni a rayuwarsu gabaki ɗaya. Duk shekarun nan, watannin da suke a cikin shekarun, ranakun da suka dinga zuwa suna wucewa, bata san dalilin da sai yau ba. Sai yau ta zaɓi ta kalli Julɗa da idanuwan da ta yi mishi alƙawarin ta kau da su daga kanshi har abada. Allah ya tsine maka albarka Julɗe, Allah ya kunyata ka a idanuwan zuri'arka inda ka zame min abin kunya. Idanuwanta ta rintsa ga baki ɗaya, ƙirjinta na ɗaukar ɗumi kamar an hura mata wuta a jiki. Me yasa sai yau? Shine tambayar da bata da wanda zai amsa mata. Ta kuma kasa daina kallon shi. Ko da ta rintsa idanuwanta tana buɗe su akan shi suka sauka. Sai dai yanzu ta ga kamar yana cikin wani abu ne mai kama da ƙwallon ƙafa. Amma don abun bai hana ta ganin shi a tsaye a ciki ba. Kamar yana tsaye ne a cikin tsinuwar mahaifin shi da take jiran cikar lokaci ta fashe tare da shi. Da Madina bata riƙe ta ba, da kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta saboda firgicin da ya ratsa ruhinta. Dada, ba dai jikin ba ne ba. Madina ta buƙata cike da kulawa da kuma damuwa. Kai kawai Dada ta girgiza mata. Addu'a duk da ta zo mata karantawa take tana neman samun nutsuwa. Haka suka lallaba ta suna fita waje. Saratu daga bakin ƙofa ta yi musu fatan Allah ya kiyaye hanya. Lokaci ya koya mata kama kanta da kin yi musu abin da ta ɗauka a matsayin shishigi a cikin rayuwarsu. Tun farko da bata karɓe ta ba, ta yi biris da cewa ko da bata auri Julɗa ba, jinin da yake yawo a jikinta yana yawo a jikin shi. Ita ɗin dangin shi ce, ko da aure bai haɗa su zumunci ba. Amma kana so ka min ƙashin hannunka a haƙarƙari na fa. Nufal ya magana yana sake gyara zaman shi. Motar da Julɗa ya so su ɗauka ya manta rabon da ya hauta. Kin tashi ta yi. Da Madina da Salim baya suka shiga su. Khalid ya buɗe ta ɓangaren da Salim yake, ya watsa mishi wani kallo da ya sa shi mayar da murfin yana rufewa haɗi da farta. Allah ya baka haƙuri. Ta ƙasan maƙoshi. Zagayawa ya kuma gaba inda Nufal yake zaune. Ka ɗauko mota ka mana. Matsewa fa zami a nan. Dan Allah ka ɗauki mota amma. Amma Khalid ya ƙi sauraron shi. Za ka matsa ko sai na kwaɗe ka? Nufal turo labbaye yana kallon Julɗa da ya shiga mazaunin direba ya rufo ƙofa. Dadi, ka ce Hamma ya ɗauki motar. Bai rufe baki bai ji Khalid ɗin ya turmutsu rabin jikin shi akan na Nufal. Kashi na zaka yi ne wai? Ka tsaya matsa maka mana. Ya karasa yana ture hannun Khalid har yana gabje hanji da murfin motar da yake ƙoƙarin jawowa ya rufe. Wai dan ubanka bace nisa an ka ne? Sake tura shi Nufal yayi. Dadi, ka ji Hamma na zagi ko? Da kyar Khalid ya rufe murfin motar. Inda suke tutture juna zaka ɗauka yara ne 'yan shekara 7 ko ƙasa da haka. Murza kanshi da ke ciwo Salim yake tunda suka fara. Waje ku fitar daga motar nan. Ya furta babu alamar wasa a muryar shi. Nutsuwa suka yi. Ba ku ji ba kenan. Ya sake maimaitawa.
Daddy, ka ce bar mu dan Allah, ba mun yi shiru ba. Khalid ya faɗi. Numfashi kawai Julɗe ya sauke. Ya riga da ya koyi shiru ya ƙyale su. Tuntun kamar Khalid da Naufal na ganin hanjin junansu wasu lokuta. Sun girma, Naufal har da mata, amma ba za su daina faɗa kamar yara ba. Da Salim kan basu tun da can ba, yau ba shi da ƙarfin surutu kwata-kwata, shi yasa ya ja mota suka tafi. Da suka ga an hau hanya shine suka ci gaba. Wallahi za ku sauka hanya ku biyo mu ana fim. Magana da zan ƙara yi akan ku sai kun sauka daga cikin motar nan. Salim ya faɗa saboda ina tare da su, kuma a tsakiya take zaune. Madina ce ta ɓangaren da suna fal ɗin suke zaune. Daga inda yake zai iya miƙa hannu ya kai musu duka, amma baya son su duka su gwada hali a gaban Dada. Kanshi har juyawa yake saboda surutun da suke yi. Amma dan san da gaske sauka za su yi, shi yasa ya rantse suka ji. Ina kallon Naufal na ture hannun da Khalid yake ƙara ɗora mishi. Madina kanta murmushi take yi. Tana son ganin Khalid da Naufal a tare. Faɗin su nishaɗi yake saka ta. Ko yanzu ma sun sauƙaƙa mata damuwar da take ciki. Su dukansu ba su ƙara nutsuwa ba sai da suka fita suka shiga cikin filin jirgi, suka tsaya inda za su yi sallama da su Dada. Lokacin tsoron da yake tare da Naufal ya fito shimfiɗa akan fuskar shi. Ka ce za ka biyo mu, Daddy. Yi magana yana kallon Julɗa da ya ɗaga mishi kai. Madina ƙarasawa ta rungume Dada, tana jin wasu hawaye masu ɗumi na zubo mata. Kar ki karya ni, Madina. Sake riƙe ta ta gam, tana jin kamar a ce in ta raba jikinta da Dadan za ta taho da ɗumi da ƙamshin Dada a tare da ita. Iya wanda za ta riƙe har sai ta dawo. Allah ya dawo min da ke cikin aminci, Dada. Ina son ki sosai, kin sani ai ko? Kai Dada ta ɗaga tana kama Madina ta raba da jikinta. Baje zai kira min ke ta hoton nan yanda na ga kuna yi. Hannu Madina ta sa ta goge fuskarta, sai da ta ɗan je hanci sannan ta yi murmushi. Video call, Dada. Dan ɗaga idanuwa Dada tai. Uhu, ni ban san sunan shi ba. Dariya ƙarfin hali Madina tai, wasu hawaye na sake zubo mata. Hawayen da Salim yake ji har ƙasa ran shi, shi yasa ya saka hannun shi cikin aljihu saboda ƙaiƙayi suke mishi. Ƙaiƙayin ya riko ta ya haɗa ta da jikin shi ya lallashe ta ta sigar da ya fi ƙwarewa. Amma sai mun dawo. Naufal da yake tsaye gefen da ya faɗi, yana sanya Salim janye idanuwan shi daga kan Madina yana mayarwa kan shi. Allah ya tsare, komai zai daidai, ka sani ko? Kai Naufal ɗin ya jinjina mishi. Sallama suka ƙare ga baki ɗaya, su suka fara juyawa suna barin Dada da Naufal a tsaye. Madina ce ta juya tana ɗaga ma Dada ta ji zuciyarta ta tsinke hannu. Lokaci ɗaya ta ji tsikar jikinta ta miƙe. Murmushi Madina ta yi wa Naufal da suka haɗa ido, sai dai zuciyar shi ta yi nauyi da ya kasa mai mata da martani har ta juya. Yau bayan ta da kallo da yanayin tafiyarta. Kallon Naufal da Dada suke yi, kallon ta Naufal yake yi ba tare da ya san kaddarar da take bibiyar su ta kusan cika ba. Kallon ta yake ba tare da ya hango dogon igiyar da take shirin kulle su a waje ɗaya ba. Haka ya ga Salim ya yi dabarar tsayawa, Madina ta karasa suka jera tare. Yanda ya juyar da kai na tabbatar ma da Naufal ɗin magana yayi ma Madina. Salim magana ya mata kamar ba su da wata damuwa da ta wuce jiran dawowar Dada. Naufal ya fara juyawa yana bawa Dada passport ɗin su ta riƙe. Ya ɗauki jakarta ya ɗora akan akwatin shi inda za su yi mishi sauƙin ja. Sannan ya kama hannunta yana faɗin, "Mu je, Dada." Ina tunanin me likitoci za su gani idan sun buɗe ƙirjinta saboda zuciyarta tana tare da su Madina. Gabaki ɗaya zuciyarta da ta kasa nutsuwa tana tare da su. Haka tafi Naufal suna tafiya, tana jin littafin da yake cikin kanta yana bubbuɗewa, yana komawa shafin farko. Takun duk da za ta yi da nufin barin garin na zama mata adon da yake janta don ta waiwaya inda komai ya fara. Abubuwan da zai tuna kafin rasuwar mahaifin shi ba su da yawa, ya dai san ba su taɓa haɗa shekara 2 cikakku a waje ɗaya ba. Kafin zuwan su Maraki, ƙauyen da kaso 80 cikin 100 na mazaunan shi Fulani ne. Sai dai su suna cikin Fulanin da ake malakabi da Fulanin tashi. Bai samu ya tambayi mahaifiyar shi ko rasuwar mahaifin shi ce ta sa su yanke hukuncin zama a Maraki da ke ƙarƙashin hukumar Dutse ta jihar Katsina ba. Ita ma nata ajalin ya riske ta bayan ciwon cikin kwana 2 rak. Rasuwar da ta dake shi fiye da ta mahaifin shi saboda dalilai biyu. Ya fi shakuwa da ita kuma yana da hankali fiye da wancan rasuwar. Duk da shi ne sunan da ya taso ya ji kowa na kiran shi saboda an ce ya gaji sunan baban mahaifin shi ne Awwal. Su biyu ne kawai a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsu, daga shi sai Hammadi. Bayan rasuwarsu dukan kulawar shi ta koma wajen Hammadi da bai sha wahala ba wajen samun mata aure. Ko ba su duba sanyin halaye irin na Hammadi sun ba shi mata ba, za su duba tarin dukiyar da aka ban musu. Don ko lokacin da suka zo Maraki an ce babu masu yawan dabbobi irin su, tun daga shanu zuwa tumaki da awaki. Yana kula da yadda dukiyar da aka ba musu take ƙara haɓaka saboda kulawa da tattali irin na Hammadi. Ga gonaki da yake ta siye a hankali da ma'aikatan da yake tarawa a ƙarƙashin shi, dan ya fara zuwa kudu cinikayyar dabbobi. Da yake mutum ne shi da baya son tafiye-tafiye, tunda ya samu mutum biyu masu amana sai ya bar musu wannan ragamar. Shi ya zauna yana kula da komai daga nan ƙauyen. Sai da zamana da wahala ka yi zaman awa ɗaya a waje ba tare da ka ji wani ya ambaci Hammadi ba. Ya kawo matasan ƙauye ci gaba ta hanyar sama musu sana'ar da za su dogara da kansu. Ga alkhairi da yake da shi da son kyauta. Banda kamanni, halayen Datti da Hammadi sun yi hannun riga, ta yadda za ka yi mamaki idan aka ce maka da tsatso da suka fito. Hammadi yana da sanyin hali, Datti na da faɗa da wata irin zuciya da Hammadi kan ce, "Ina tsoron wannan saurin fushin naka, Datti. Ka dinga sanyaya zuciyarka, ba kowane al'amari ba ne yake buƙatar tashin hankali." Sai dai tukunnan da maganganun Hammadi suka shiga, ta ɗayan suke fita ba tare da sun samu wajen zama ba. Bayan wannan, yana ji da tarin dukiyar da suke da ita. Datti na jin duka Maraki da kewayenta babu kamar su, saboda haka babu wani wanda ya isa idanuwan shi, ya fi ƙarfin kowa kamar yadda ya fi ƙarfin komai. Suna ‘yan uwan biyu ya zagaye ƙauyen Maraki da kewayenta, kowa a cikinsu ya shahara da halaye mabambanta.
Baka gani ya kamata Datti ya yi aure? Mata Hamadi Abu ta shawarce shi wani dare bayan ya gama cin abinci. Murmushi ya cikin sanyi. Ba auren ba Abu, kina tunanin Datti zai iya hakuran zama da mace? Yadda dariya dai, wa ya sani ila auren ma ya saka ya rage zafin kai. Mai hankali za a duba a haɗa su. Kai Hamadi ya jinjina, ba zancen ba ne bai mishi ba. Tun kafin ta furta yake tunanin a cikin ran shi, sai dai halayen Datti suna damun shi mutuƙa. Kusa rashin samun rabonsa shi da Abu a shekara ta 7 da aurensa yanzu, shi kaɗai ne abin da yake damun shi fiye da halayen Datti. Ba shi da dangin da za su tsangume ta kan rashin haihuwa, ko su matsa mishi ya ƙaro aure ya gani ko Allah zai ba shi rabo. Sai abokan arziki da su ma ba su fito kai tsaye sun ce mishi ya ƙara aure ba. Dangin abin da suna yi, har yanzu ba su gaji da ce mata tarba da shi ko Allah zai sa ita ma ta ga kwanta a duniya ba. A ce wasu ita ɗin ta fito daga gidan da ake haihuwa, dan su 32 ne a wajen mahaifinsu, su 9 a gurin mahaifiyarsu, biyan san rasu. Tana son mijinta kamar yadda shi ma yake santa. Rabuwa da junansu ne ƙarshen abin da za su yi, musamman akan matsala ta haihuwa da suka san Allah ne yake bayarwa. Sannan duka tarin mutanen da suke musu surutu a ciki babu wanda zai taimaka da komai wajen kula da abin da za su haifa. Amma Hamadi baya son ya tauye Abu ko na rana ɗaya. Abu, idan ni ne bana haihuwa fa? Murmushi tai, idan kuma ni ce fa? Numfashi mai nauyin gaske Hamadi ya sauke. Bana so in tauye ki. Idan ni ne bana son haihuwa, na san kina so ki riƙe yaro ko yarinyar ki. Yaro kwanciya ta yanda za ta fuskance shi sosai, duk da babu wadataccen haske a cikin ɗakin, kasancewar dare ne, kuma sun yi ƙasa da fitilar kwan da ke ci a hankali. Kai ma kana so ka riƙe naka yaron ko yarinyar. Idan kai ne baka haihuwa, za mu raba kaddara a tare. Zan zauna da kai har da mutuwa za ta raba mu. Ba zan taɓa gudunka akan rashin haihuwa ba. Kai nake so. Yaron da za mu samu ƙari ne cikin kyautar samun ka. Amma zan so ka ƙara aure ko Allah zai baka rabar da za mu dinga kallo. Ba sai yaran sun fito daga cikina ba. In dai naka ne zan ƙaunace sa Hammadi. Rabon da ya ji hawaye sun cika idanuwan shi tun da ya kama gawan mahaifiyar shi, aka zira ta a makwancinta. Sai kuma yau da kalaman Abu suka taɓa wani abu a ƙasan zuciyar shi. Numfashi yake ja yana fitarwa a hankali har sai da ya tabbatar idan ya magana muryar shi ba za ta fito da raunin da yake ji ba, tukunna ya iya cewa, Abu, yana jira ta amsa sannan ya dora da, ke kaɗai kin ishe ni, idan Allah ya ba mu rabo za mu yi murna, idan bai ba mu ba har abada kin ishe ni. Daga ranar ne kuma suka toshe kunnuwansu daga dukkan wani surutu da ake yi akan rashin haihuwarsu. Kamar yadda suka faɗa ne, sun ishi junansu, samun yara cikon farin ciki ne a wajen Abu da Hammadi, ba wai farin cikin gaba ɗayan shi ba. A gefe ɗaya kuma idanuwa da kunnuwan Hammadi ya buɗe yana neman yarinyar da za ta dace da ɗan uwan shi, yarinyar da ta fito daga gidan mutunci da tarbiyya. Cikin wannan neman ne aka yi mishi zancen DJ, yar gidan Malam Hamisu. Ya ji nauyin samun Malam Hamisu da zancen daga farko, saboda rashin tabbas ɗin da yake da shi akan halayen Datti. Abu ce ta karfafe shi akan zuwa. Ko ka zo nema aure a wajena ba zan hana ka ba Hammadi. In dai ce ka ce ya zo ya ganta, in ta mishi wallahi na baku. Malam Hamisu ya faɗa bayan ya ji buƙatar Hammadin. Karamci ne da Hammadi yake jin har abada ba zai manta da shi ba. Kamar yadda Malam Hamisu yake jin shi ma ba zai manta da karamcin da Hammadi ya yi mishi ba. Yaron shi huɗu ne ke ci da shi a ƙarƙashin Hammadi, kuma hakan bai taɓa sa girmamawa da take tsakanin su ta raunana ba. Mahaifi Hammadi ya ɗauki Malam Hamisu, yanzu kuma yana fatan zumuncin su ya ƙara ƙarfi sanadin auren nan. Sai dai ya sanya ya mishi gwiwa. Ko aure zan yi bana son ƴar gidan Malam Hamisu. Ka san na Hamma, ni ba zan haɗa jiki da Bahaushiya ba. Numfashi Hammadi ya sauke, ko a gonaki in har tare da suka je zagayen ma'aikatansu ya fi tsangwama Hausawa. Haka kawai ya ɗauki tsana ya ɗora musu, kamar wani yawarwa da ya zo a Bafulatani. Mahaifiyarta Bafulatana ce Datti, ka je ka ganta, don girman Allah kar ka sa in ji kunya. Kai Datti ya kaɗa, ni dai da ka shawarce ni kafin ka yi musu magana. Ya ƙarasa yana kankance idanuwan shi. Kai haƙuri, laifina ne da ban fara maka zancen ba. Na yadda. Ni dai ko so ɗaya ka je ka ganta, idan ba ta yi maka ba sai in ba su haƙuri. Har cikin ranta ta bai nufi hanyar gidan su Dije da niyya aurenta ba. Ya ji ne saboda girman Hammadi yake gani da kuma kasancewar shi mutum ɗaya da ya rage mishi a duniya da ba ya iya jan magana da shi. Sai dai kaddara ta riga fata. Ina ɗora idanuwan shi akan Dije, ya san kaf ƙauyen Marake ba shi da mata aure banda ita. Ba zai ce ya yarda da wata soyayya ba kamar yadda yake gani a tare da Hammadi da Abu. Amma a ranar ba zaman aure kawai ya hango a tsakanin shi da Dije ba, har da yara da Hammadi bai samu ba. Ina ji a jikin shi sunan gidansa da tsatsansu ba zai kare daga kan shi da Hammadi ba. Zai samu musu dangin da suka rasa. Ba Marake ba ne asalin su, amma ƙauyen zai zama asalin yara da jikokin da za su fito daga su. Ranar ta zame musu fara shi da Dije, ranar kuma ta share dogon shimfiɗar da har ta kai su da aure da labarin shagalin shi ya zagaya har ƙauyukan ƙetare. Kuɗi ne Hammadi ya fitar kamar bai san ciwon sa ba. Haka dabbobi da ya fitar aka yanka don shagalin biki. Za ka yi mamaki idan ka ji cewa Bafulatani ne na asali, har Hausa shi ba ta fita sosai. Saboda kowa ya san Fulani, ya san ƙaunarsa ga dabbobinsu. Katanga ce kaɗai ta raba gidan Hammadi da na Datti. Daga farko zaman aure su Datti suka fara kamar babu wanda zai ji kansu. Zama ne suka fara irin wanda Hammadi da Abu suke yi. Sai shakuwa mai ƙarfi da ta shiga tsakanin Dije da Abu. Har tana saka Abu tunanin ashe a faɗin garin Marake za a samu mai sanyin hali irin namijinta, mai haƙuri da kawaici irin nashi. In dai ɗabi'a ake dubawa, Dije bata dace da Datti ba. Ko Abu ta daɗe ba ta jin maganar Dije saboda kunyar da take da ita. Sai a hankali da yake Abu tana da shiga rai. Suna cikin watanni na 4 da aure, Dije ta fara wani irin zazzaɓi mai zafin gaske. Kafin wani lokaci, duka wata alama da za ta nuna cewa ciki take ɗauke da shi ta nuna.
Murna a wajen Datti ba a magana dan ya kasa ɓoyewa ko a fuskar shi. Dama can shi ba mai kunya ba ne ba. Shi yasa inda take zauna zancen cikin Dije da abin da za ta haifa yake. Gabaki ɗaya sai kulawa Dijen ta koma wajen Abu da har girki ta ɗauke mata. Nan gidan su Abun take wuni, da tana fita take shiga sai gabanin magariba tukunna. Abin da duk ta nuna tana son ci sai Abu ta saman mata shi. Karamci irin na Abu ya fi ƙarfin kwatance. Addu'a kawai Dije take yi mata ita ma ta samu nata rabon. Kwanci tashi babu wahala, cikin Dije na shiga wata na 9, gidan suka nemi da ta koma don ta haihu kuma a kula da ita, tun da haihuwar fara ce. Abu ta so ta Musa, ta so abu Dijen a wajenta don har zuciya tana jin babu abin da ba za ta iya yi mata ba, amma bata taɓa haihuwa ba, tana buƙatar kulawa a ƙarƙashin wadda suka taɓa yi suka san komai. Shi yasa ta bisa da fatan alkhairi. Sati ɗaya bayan komawar ta gida, da safiyar wata Alhamis ta tashi da ciwon naƙuda. Sanin shakuwar da ke tsakanin Dije da Abu ya za aka tashi ɗan aike je sanar da Abu da mayafinta a hannun lokacin da ta ƙarasa. Kuka ta dinga yi ganin irin azabar da Dijen take sha. Wasu wasa har azahar. Duk ma yana ƙofar gida, yaron duk da zai shiga ko ya fita sai yayi zaton labarin haihuwar ne, amma shiru. Nan Hamadi ya same shi suka tsaya suna jiran ikon Allah. Wajen la'asar ta haifo yaronta da ya kwala kuka yana karaɗe duka gidan. Sanda aka fito aka sanar da su Hamadi, duk bai san lokacin da ya tsalle na rungume ɗan uwan shi cike da farin cikin da bai taɓa sanin akwai irin shi a duniya ba. Ruwan wanka aka ɗora, fuskar kowa ka kalla a cikin gidan za ka ga farin ciki shimfiɗe. Farin cikin da ba a sauke ruwan wankan da aka ɗora ba ya sauya. Yaro ya koma, Allah ya karɓi kyautar shi. Sai gawa aka fito da Datti bai riƙe ɗan shi da rai ba. Bai san hawaye sun ƙwace mishi ba sai da ya ji zubo wasu. Ya kasa daina kallon yaron da babu rabon ya riƙe shi da rai. Ashe ƙarya ne, bai san ciwon mutuwa ba san da ya rasa inna. Yanzu ne yake jin zuciyar shi kamar ta rabu gida biyu a cikin ƙirjin shi. A ranar Alhamis ya binne ɗan shi na farko a bisa tsari na shari'ar Musulunci. Sai dai ko kaɗan daga shi Hadije ba su hango cewa ba shi ba ne yaro na ƙarshe da zai haska musu farin ciki ya koma da shi ba. Ba shi ba ne ƙarshen ɗan da za su binne. A cikin shekaru 5 da auren su, haihuwar ta 4 yaran suna komawa. Zuwa yanzu abin ya fara damunta. Ba ta taɓa furtawa ba, amma abin yana damunta fiye da yadda yake damun Datti. Ba shi yake kwana ya tashi na tsayin watanni 9 ba, ba kuma shi yake mata naƙuda da mace 'yar uwarta ce kawai za ta misalta tarin ƙalubalen da yake cikin ta ba, amma sai yake ganin kamar ya fi ta damuwa. Ƙananan halayen shi tun a satinta na farko a gidan ta fara kula da su. Yana daga cikin mutanen da suke da wahalar burgewa, yana da faɗa, faɗan da ta kasa sabawa da shi. Da wahala a shafe kwanaki bibi mata akan wani ɗan abu da bai taka kara ya karya ba, har sai zuciyarta ta soso, ta kasa tsaye da hawayenta. Sai dai banda kukan ko musayi yawo ba ta taɓa yi da shi ba. Faɗan shi abu ne mai sauƙin ɗauka a wajenta. Haka saurin fushin shi ba shi ba ne halayyar shi da tafi damunta. Sharin da yake fita daga bakin shi ya fi alkhairin shi yawa. Labari in zai bata duk na wani mugun abu ne da ya samu wani, har tana rasa inda yake samu irin wayannan labaran. Kamar in ya fita baya neman ya ji kowane irin labari sai na wani abu mara daɗi da ya samu wani a ƙauyen. Ranakun da zai zo mata da labarin wani ya samu ci gaba, ya siyi dabbobi ko ya siyi gona, ko dai wani abu na alkhairi, abu da shi zaka fara jin rashin jin daɗin shi. A idanun shi zaka ga hasadar da take shimfiɗe. Duk da baya so wani ya kai shi, dukiyar da yake da ita baya so ya ji wani ya samu ci gaba da har ya kamo shi. Kar ya ture sunan shi daga layin attajiran ƙauyen Maraki. Har yau ba su raba gadon shi da Hammadi ba, sai dai yanzu kowa akwai sashin dukiyar da yake kula da ita. Tunda aka raba ɓangaren Datti yanzu babu rabin ma'aikatan da, saboda ko riga kasa da tafi tashi haske zai kore ka. Baya so ko kaɗan, baya so ya ga wanda yake kasan shi yana neman finshi har sun gane. Kullum cikin ɓoye wani cigaba da suka samu ko da ba ƙarƙashin Dattin ba suke. Wannan halin na shine abin da ya fi komai damun DJ. Yau ma kamar kullum suna gama cin abincin dare suna zaune suna cin soyayyar gyaɗa da aka kawo mata daga gidansu. Ya kalle ta yana faɗin, an ce ɗan gidan Musa jiyawa wata ciki, tar da irin wannan mugun hali. Kin san kakan shi ma fa haka na ji labari ya haura gidaje lokacin ƙuruciya. Kai Dije ta jinjina, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Gidan da yake ci ya ƙara ɓarawa ya murza yana afawa a bakin shi. Babu ƙaddara a cikin wannan abin DJ, mugun hali ne kawai. Yanzu sai a ce miki ina da ƙaddara haura gidaje? Dan Allah ki raba ni da wannan zancen. Allah dai ya tsine wa zuri'a irin ta Musa ji, sun zama bala'i a gari. Shiru dai, ita ba ta wani ilimin addini mai zurfi ba. Akwai makarantun allo a ƙauyen Maraki, duk da ba su da yawa. Ta samu na sallah, ta dai san kaddara da girmanta, ta kuma fahimci kowa da irin tashi. Ta samu da Abu rashin haihuwa ce, ta ita da yaran ne ba sa zama. Shi yasa ta san ta Musa ji ita ce ta yara marasa jin magana. Ta mai gidan Faransa ne tunda unguwarsa ɗaya. Sai dai shi Musa jin mutumin kirki ne, haka iyalan shi. Dan duk juma'a yakan ba da sadaka fara alawa, ita ma ta sha zuwa ta karɓa. Ko da ta ji ta girma zuwan, hakan zai ba cikin yaran gidansa da kan je karɓa su kawo mata. Idan ka ji wani mugun abu ya samu wani neman mishi sauƙi kake yi, kai kuma ka nemi tsari. Haka ta ji mahaifiyarta na yi, amma da bai san wannan ba. Ya dai fi gane ya bi su da tsinuwa, saboda shi yana jin har ran shi ya wuce irin wannan ta same shi. Su ma ɗin sun so ne shi yasa hakan ta faru da su. Ƙarshe ma miƙewa ta yi, saboda gidan da ta ci ta ji tana ɗaga mata hankali. Ko bayan ta kwanta haka ta yi ta fama da tashin zuciya, sai da ta yi amai ta samu lafiya. Ta alakanta hakan da dattin ciki. Ko kaɗan bata kawo yiwuwar tana da juna biyu ba, tunda wannan karin ta daɗe bata samu ba. A zuciyarta sai da ta dinga jin tsoro ko iya rabanta ne ta binne. Hakuka dai da gane tabbas tana ɗauke da wani cikin ne. Cikin da kowa ya buɗe baki bayan an ga fitowar shi zai ce mata, "Dije Allah ya raba ki da dakon gawa."
Takan amsa da amin a cikin ranta, amma zuciyarta ta gama karaya. Abu ce take tausarta da kalamai masu sanyi. Ranar Idi naƙuda ta kama ta, naƙuda mai sauƙi ba kamar ta baya ba. Cikin ƙasa da awa 2 ta haifo yaron ta namiji. Yaron ta ki karɓar shi saboda tana ganin kamar shi ma ba zai rayu ba, har aka yi mishi wanka. Ita ma Abu ta taimaka mata ta yi, ta fito sannan ta miƙa mata shi. Ki karɓi ɗanki Dije, ki riƙe ɗanki a hannunki ya ji ɗuminki. Karɓar shi ta yi, zuciya ta cike da tsoro, tana kallon dogon hancin da zaka ci karo da jariri 50 baka sami irin shi ba. Gashi da wani irin hasken fata na ban mamaki. Anya wannan zai zauna kuwa? Zancen da ta soyi a zuciyarta ya subuce mata, murya tana fitowa a raunane. Dare da ta ji Abu ta yi, ta sa ta gane a fili ta yi maganar. Zai zauna da yadda Allah. Kyawun shi ne ta ga har yayi yawa, shi yasa take tunanin kamar ba mai zama ba ne ba. Ta kuma wannan tsoron a cikin idanuwan Datti kamar ta kalli madubi. Yanda bata yi baccin kirki ba, haka Datti gani yake saƙon farko da zai riske shi da safe shine cewa yaron ya koma. Yini ya dinga wucewa yana haɗe da ranar da suke wayewa cikin safiya har sati ya zagayo yaron yana nan. Shanuwar da ta yasa aka yanka saboda murna, yaro ya ji sunan Isiya wanda shine asalin sunan Hammadi. Hakuka sai da saboda jin daɗin karamcin da ɗan uwan nashi ya yi mishi, saboda kuma saka da kiran shi Julɗe, kasancewa an haife shi ranar Idi. Su riƙe shi da tunanin zai zama cikon garin cikin su. A cikin su babu wanda ya hango cewa Julɗe ne kaddarar su. Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da time share.